Ta kansa. Saboda haka na fi kowa farin ciki, na fi kowa jin daɗi. Yau zan ƙaddamar muku da wannan aiki. Wannan aiki da za mu yi, za mu jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Duk gadojin ƙasa da ake gani, babu inda aka yi gada ƙasa aka yi gada sama sai a Ƙofar Ɗan Agundi. Kuma ba mu fara ba sai da muka tabbatar mun zaƙulo 'yan kwangila na gari waɗanda za su yi mana abin da muke so, ba almundahana ba, waɗanda za su gama aiki a lokacin da al'umma kuke so a gama, waɗanda kuma za su yi aiki ingantacce, Mahadi Kature, insha
Ni makoci ne ga wannan Ƙofar Ɗan Agundi, domin anguwar Gini nake. Na san irin matsaloli da cunkoso da wannan guri yake haifarwa. A baya muna samun go-slow, muna samun insecurity a wannan guri sakamakon wannan go-slow da cunkoso da yake faruwa. Amma wannan tunani da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yayi na kawo wannan katafariyar gada wannan guri, gaskiya muna matuƙar farin ciki kuma muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske.
Ai abun farin ciki ne. Wanda yake kaga an rage cunkoso. Gani mun gode, Allah shi albarka. Ai dole ne ka yaba. Abin da muka kama hanya, ka samu hanyar gida, ka samu sarari, ai ka dole ka zo kai ka yaba. Allah shi albarka.